Jaridar Le Courrier take cewa da bincike ya fara a cikin fadar shugaban ƙasa akan ma'aikatan gwamnati masu wasa da dukiyar al'umma kawai haka. Jaridar ta ci gaba da cewa da waɗanda ake bincike a kansu nan ba da jimawa ba za a kiransu su yi bayani kawai haka. Jaridar ta ci gaba da cewa da idan kuna tune tun lokacin da an ka samu Ibo Karaje da sa hannu a cikin wata takardar jabu, a tun lokacin nan bincike ya faɗa kan waɗansu mutane, akwai mata a ciki, akwai maza a ciki kawai haka. Jaridar ta ci gaba da cewa da manya-manya masu wasa da dukiyar al'umma a cikin takardu da dama idan an diba sunayensu ake samu, har yau kuma suna ƙarƙashin gwamnatin shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Idan kuna buƙatar labarai na Nijar da kewayenta, sai ku danna mana kalmar abone. Idan wannan bidiyo ya birge ku, sai ku danna mishi kalmar like. Wannan tasha ta Suleiman Desan
Tana sai an jima labarai na gaba.
Da ku sai mun haɗu a